والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية لا زال للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وعتوى المحمدي شيخنا أحمد بن عمر التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. أسأل الله بأن يجعلنا من أهل السداد أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعد في بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم 15 ga watan Ramadana 1441, wanda ya dace da bakwai ko takwas ga watan biyar 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Alhamdulillahi wa ma zilna wa ma nazal. Muna godiya Allah Ubangiji ya taya gwamnan Maiduguri cikin tunanin da ya yi akan abin da yake magana kan almajirai. Wannan shine manufan, ba kora ba a taimaka, ba kora ba a yi taimako a riƙe su yadda za su zamo rijalu na gaba. Allah ya yi masa jagora cikin abin da ya yi, albarka manzo Allah, kuma Allah ya duba bayan shi, Allah ya duba gaban shi da bayan shi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna sake faɗakarwa wayanda suke kan wannan turba, mulki fa kyauta ce ta Allah, ba kafi wani ba ne aka baka, a kyauta ce ta Allah. To idan aka baka baka yi adalci ba, abu shida ake buƙata a cikin mulki. Saboda haka babu maganar musulunci ko kristanci ko pagan, adalci ake buƙata a cikin musulunci. Kowaye zai iya hawa kan mulki. Mun ga duniyar yadda biyu musulmai biyu ba musulmai ba sun riƙe duniya. Saboda haka ishara ne, kuma kowanne ya yi nashi ya koma ga Allah, ko ya yi nashi ya tafi. Saboda haka nakan ma zai tafi. To abin da yake abin tausayi, nakan in fa aka yi ya tafin aka barka a duniyan akwai damuwa. Domin yanzu misali ko Buhari ya sauka yanzu abin tausayi ne, saboda abin da zai sa a yi ne sai ya roƙa a yi mar. Abin da zai sa a yi sai ya roƙa a yi mar. Dan a lokacin haka abin yake tafiya, duk alfarmansa akwai gurin da kuma in ya je din bai isa ba sai ya roƙa, wanda a yanzu zai ce a yi ne. Amma daga zaran an ce kawai ba shi ba ne da minti ɗaya, zuwa abin da yake nema kuma sai ya nemi alfarma. Wannan shine ya kamata mutum ya duba wannan, ya ji tsoron Allah, kar ya yi tasarrufi na ganin dama ko na itizazi, buwaya da isuwa, mutum ya yi shi ƙarfa-ƙarfa don ba yadda za a yi da shi. To ɓangaren muna enlightening wa hankalin mutane, ɓangaren ba a cika taɓa shi a zauna lafiya ba ne. Ba kowane ɓangare ba ne. Akwai ɓangaren da za ka iya taɓawa ka zauna lafiya, amma wannan ɓangaren ba na taɓawa a zauna lafiya ba ne. Kamar mutum ne yake jin haushinka sai haɗa ka da mai ismullahi azim, ya ce ka je ka wanka marmari.
La ilaha illallah.
Ya ce ba komai, ni na tsaya maka. In ya kalle ka kawai bai ce komai ba, wallahi za ka iya mutuwa, wallahi tallahi. Gwargwadon, domin shi wannan a shirye yake, riga tana jikinsa, ko mulkin tana tsoronsa.
Inna lillahi.
Domin mai mulki yana tsoron mai ismullahi azim, domin duk abin da ya faɗa kun fa yakunu ne. Shi nashi kuma akwai da baibai, ba kowane mai mulki ne yake haɗuwa da ismullahi azim ba, amma mai ismullahi azim a tsaye yake da ba. To kuma a cikin wannan alkur'ani ne ake da shi, a cikin wannan alkur'ani ne ake da shi. Saboda haka muna jima mutane tsoro, ko wa'inda aka ba su wannan dama idan sun yi shi ne ala hubbun nafs, zuciyarsu tana daɗi an yi haka, to ba daidai ba ne, an yi kuskure. Yawa, Idan kuma ana ganin cewa masu karatun Qur'ani suna da illa ne, a gyara shi. Ai an iya yin boarding. Me yasa masu boarding aka riƙe ya riko ba 'yan Najeriya ba ne? Su ma a yi musu boarding, a sa su, a bar su su yi irin aikinsu daban, irin wancan aikin daban. Wancan in suka fito a boarding su je su yi gwamnati, wannan ku bar su a gwamnatin Allah, ku bar su, su Allah ne ke sarrafa aikinsu. A cikin su akwai wanda yake yin shafa'i da wuturi da Alkur'ani? Ma'aikacin gwamnati in an same shi koto sai an yi da gaske. To ba ma shafa'i da wuturi da Alkur'ani ba, musulman cikin su ma nawa ne ke samun sallan jami'i?
Gaskiya.
Tukunna. To wannan kuma akwai masu shafa'i da wuturi da Alkur'ani dan Allah ya ba wa ƙasan zaman lafiya. Kuma a wannan ɓangaren ne, a wannan ɓangaren ne mun san su kuma da yawa.
Gaskiya.
Wannan aka gaya wani ana shafa'i da wuturi da Alkur'ani ce ƙarya ne, saboda yana ganin ba zai yi ba, amma kuma zai iya kwana yana duba takarda, yana tsakani a research ɗinsa ko akan aikinsa na gida, amma yadda da wannan. Saboda haka muna ƙara faɗa a kowane lokaci, idan wannan bala'in ya ɓallo ba irin corona ba ne, nata daban ne. Yawwa, in ta ɓallo ba irin corona ba ne, amma fa wanda suka ɓallo fa suna ciki. To mu abubuwan da yake damun mu su ne direbobinmu, su ne direbobinmu, domin su Allah ya ba mu, Allah ya ba su riƙon. To idan suka ɓallo bala'in da mu mun san bala'i ne, su ko suna ganin ba komai, to fa an yi gangara ba burki. Eh, an yi gangara ba burki. To ka kuwa in ka ce Allah ya tsinewa direban ka kana ciki, ai na ganin kamar ga baki ɗin kuka tsinewa juna.
An rubuta.
To wannan shine abin da muke tsoro da su. In mutum zai ware shi kaɗai je tsokani bala'insa wanda ba komi ba ne a gwamnati, in yayi kaga bala'in ba zai marewa ba. Amma wanda yake a gwamnati ne bai cika tsokanin bala'i ya mutu shi kaɗai ba, saboda akwai amanar mutane a hannunsa. Wannan shine muke son su kalla. In mutum bai yi ba, to wanda suka yi sun san amfanin abin da nake magana kai. Wanda suke kai kuma wanda aka fi ƙarfin su, in duk abin da za a yi taimako ne, yadda aka taimaki wa'incan za a iya taimakon wa'innan a gyara. Shikenan, a sa ƙa'ida a gyara, a taimake su, a taimake su. Ai har yanzu ana creating din abubuwa na gwamnati.
Ana yi.
Ministry nawa aka kirkira wanda da babu da, dan ana so a taimaka wani abu, ko ba a yi? Kuma ba kuɗin ƙasan ba ne? To saboda haka za a iya yin wannan, amma ƙin addini ne, ana son a karya addinin musulunci. Wannan shine dalili kawai.
Gaskiya.
Ya kuma ana haɗa baki da wa'inda suke yi dama malaman duniya ne, 'yan duniya ne. Faɗinin bi duniyahun basirun nafizun, sun san duniya kuma duniya suke nema. Yanda 'yan bokon suke neman duniya, haka malaman su ma suke neman duniya. Yanda suke buɗe account, haka su ma suke buɗewa. Yanda suke zuwa shaƙatawa, haka wa'innan su ma suke zuwa shaƙatawa. Yanda duk wani abu da suke haka suke yi. Wannan ba malaman Allah da Annabi ba ne. A malamai ne na duniya wanda kuma suka yi daidai da irin wannan zamani, saboda yadda kuka fito su ma su yi daidai da ku. Shikenan, Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kare. Wa an Sabitul Bunani, karatunmu na jiya akan wato taksirin da'am li Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabitul Bunan yana daga cikin almajiran Anas bin Malik. Yana cewa an rajul min al-ansari wa imra'atihi, daga wani mutum daga cikin mutanen Madina da matarsa, walam yusammihi ma, amma bai ambace su ba. Qala, ya ce wajiya bi misal kaffin, sun zo wajen manzo Allah da kaffin tafi, faji Allah Rasulullahi yabsuqa fil ina'i, sai manzo Allah ya shimfiɗa a cikin ƙwarya, wa yaqulu, yana cewa masha Allah, abin da Allah ya so ya ce. Fa akala minhu man fil baiti wal hujr wad dari, da shi da mutanen gidan da makwabta kowa ya ce. Wa kana zalika qadim tala'a mimman qadima ma'ahu li zalika. Bayan aka yaka kuma abinci ne sake cika. Eh, wa baqiya ba da ma shabi'u misl ma kana fil ina'i, sun koshi kuma abincin ya dawo kamar yadda yake cikin ƙwaryarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Riwayar Sabitul Bunani. Sabitul Bunan almajirin Hassan al-Basri, amin, almajirin Anas bin Malik ne.
Kullun ya zo wajen Anas bin Malik sai kama hannun Anas bin Malik ya ce wa hadhihi al-kaffu qad massa kaffu Rasul sallallahu alaihi wasallam, wannan tafin hannu yanzu yayi musafa da hannun manzo Allah, sai ya kama kiss din hannu tabarruka. To duk lokacin da ya zo wajen Anas bin Malik to sai ya kama hannunsa ya yi kiss ɗinsa saboda hannun ya taɓa manzon Allah. Wannan shine soyayya sabiti. Wa hadisi Abi Ayyub al-Ansari annahu sana li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa li Abi Bakr min at-ta'am zuha ma yakfihima. Abu Ayyub al-Ansari shine mutumin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya same shi a Madina, wato a nan gidan da manzo Allah ya zo, shi yana daga cikin mutanen Barbar. Barbar shine kabilar Barbar, shine zuriyan Tuba'u ne. Ai su ne Barbar. Zuriyan Tuba'u ne, shine ake cewa bare bare ko? Ai Larabawa ne Barbar, mutanen Sham. Shi Tuba'u wanda Allah yake maganarsa cikin Alkur'ani, ahum khairun am qaumi Tuba'u. To wannan Tuba'u shine farkon wanda ya fara yin dinki wa ɗakin Ka'aba. Shine yayi gida wa manzo Allah. To Abu Ayyub al-Ansari ai jikansa ne. Ai gidan da shi da ya fito daga Makka, da ya fito daga Sham, Yaman, ya zo shi ma rusa ɗakin Ka'aba, kamar Abrahatal Ashrafi. Shi ma zo rusa ɗakin Ka'aba ne. To amma duk lokacin da ya yi yunƙurin zai je rusa ɗakin Ka'aba, sai ya tashi rashin lafiya. Sai doktocinsu su gwada shi kuma su ga lafiyarsa kalau. Ce ka ba mu labari me ke tare da kai, mun ga ka rashin lafiyar da ke jikinka, kana cikin lafiya. Sai ce ai ina son da rusa ɗakin Ka'aba ne. Saboda me? Ce saboda yana jin haushin Larabawa nan suke mata ɗawafi. Ce to za ka je ka rusa ɗakin da za a haifi annabin ƙarshen zamani? Ya ce a nan za a haifi annabin ƙarshen zamani? Suka ce a nan. Ya ce wa huna masqatu ra'asihi, nan ya sariba shine masqatu ra'asihi, a nan kuma zai hijira, a nan kuma zai koma ga Allah. Ya ce to baƙonmu ne ma kenan. Sai suka ce eh baƙon. Ya ce to an haka ne na yi imani da shi. Sannan sai ya gina gida, ya rubuta baiti 4 na imani wa manzon Allah, sai ya ba wa ɗansa ya zauna a gidan. In ɗan zai mutu ya bar wasiya. In ranar da annabin ya zo Madina to gidan ya zama gidan annabi kenan. To shine kowa wannan ya faru shekara 1000 kafin haihuwar annabi, ko shekara 700 ko shekara 500. Duk ya zo yana cikin fi diya'i tafsir, Diya'ut Tawil ko Diya'ut Tawil na Shehu Abdullahi Gwandu, yana cikin Muktasar na Ibn Kasir na Aliyu Sabuni. In mutum ya duba zai ga waƙen abin da ya faru. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo aka haife shi, ya yi zaman shekara 53, ya yi hijira daga Makka ya zo Quba, daga Quba zai tashi shiga cikin Madina, sai aka ce masa mu ne ‘yan uwan mahaifinka Banu Najjar, ka zo za mu sauke ka a gidanmu a Madina. Sai manzo Allah ya ce da'ana qati fa hiya ma'muratu, ku bar taguwata ta san gun da za ta je. Ba wanda yake riƙe da taguwar manzo Allah, manzo Allah ya hau kan taguwar tana tafiya ba tsaya ko wani ƙofa ba sai kofan gidan Abu Ayyub al-Ansari. Tana zuwa ya ta tsaya ya ta kwanta. Abu Ayyub al-Ansari yana ganin haka sai shiga ya ɗauko akwati da wannan wasiƙa, sai fito ya karanta wa manzo Allah gidan manzo Allah ne ba gidan shi ba, dama yana jiran mai gidan da ya zo. To shine Abu Ayyub al-Ansari. Anna usana ila Rasulullahi wa Abi Bakar min at-ta'ami zaha ma ya kafi. Yayi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abinci gwargwadon abin da zai ishe su biyu. Fa qala lahu nabiyyu, sai manzo Allah ya ce udu salasina min ashraf al-ansari, kira mutane 30 daga cikin mutanen Madina. Fada ahu suka zo, fa aka suka ci ta tara ko sai suka bari. Su maƙala sai manzo Allah ya ce udu sittina, ka kira 60 kuma su zo. Fa kana mislu zalika, Su ma suka zo suka ci suka koma. Su makala ya ce udu 70, ka kira 70. Ba aka ruha ta tara ku kuma abincin manzan Allah ne kawai da Sayyidina Abubakar ranar hijira ne. Bayan an yi haka, wa ma haraja minhu ahadan hatta aslama wa bai'a. A ranar ba wanda ya bar gidan sai da duk wa'innan wanda suka ci abincin suka musulunta kuma suka yi mubai'a wa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan manzan Allah ya shiga Madina, musulman da ke cikin Madina 92 ne. Eh, a ranar ya shiga 92 ne musulmai.
Hadda Mus'ab kenan ko?
Da Mus'abu 93. Mutanen Madina Ansar, shi Mus'abu ai malami, manzon Allah ya tura shi je karantar da su. Dama mutane 20 ne suka musulunta. A Aqaba sai mutane 72 suka musulunta. To dalilin da manzo Allah ya tura musu Mus'abu kenan ya je karantar da su. Kaga mutanen Ansar mutane adadin Muhammadu kenan 92. Ai adadin Muhammadu kenan. To manzo Allah haka ya shigo Madina, adadin mutanen musulman Madina adadin su Muhammadu. Shi kuma ya bar maka a shekarunsa Ahmadu shekara 53. Muhammadu ya karɓi Ahmadu.
Ahmadu ya karɓi Muhammad.
Muhammadu su ne mutanen Madina suka karɓi Ahmadu.
Haka ne, kamar su ne suka karɓi baƙon.
Eh, to da shigansa gidan shine sai aka musu abinci su shi Abu Ayyub al-Ansari shine manzo Allah ya ce to ya kira mutane 30.
Na'am, Abu Ansar ɗin shi ne ya yi
Shine yayi abincin, ai gidan mai hawa ɗaya ne. Sai musu abinci ya ce to su zo su ci su biyu tunda su ne baki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka kira mutane 30 daga cikin asharaful ansari. Da ya kira suka ci abincin tare da su. Abin mamaki, abincin mutane. Sai ce to fita ka sake kira mutane 60 kuma. Ya je kira 60, ga 30 ga 60, 90. Sai ce ka sake kira mutane 70 kuma. Kaga 160. Suka zo suka ci abinci a take a ranar suka yi imani da manzon Allah. Kaga ga 92 ga 170. Wannan shi ne ga Abu Ayyub al-Ansari kansa. Wannan shi ne ja'a Rasulullahi wal fatahu kenan. قال أبو أيوب فأكل من طعامي 180 رجلا. Yace wannan abincin da mutane 180 ne suka ci. Eh, Imam al-Haytham ya kawo cikin Majma'uz Zawaid, Tabarani ya rawaito shi ma. A wa an Surat bin Jundubin utiyar Nabi sallallahu alaihi wasallam bi qasatin, an kawo wa manzon Allah a ƙasa kamar abun zuwa abinci. Akushi fiha lamun, akwai nama. Fata aqabuha min guduwatin hatta layl, sai aka kiyaye shi daga safiya har dare. Ya kuma qawmu ya qa'ad al-akharuna, wannan ya zo ya ci, a ce su tashi, wannan zo su ci su tashi, tun daga safi har dare ana ci ba iya cinyewa ba. Daga Surat bin Jundubi. Wa min zalika hadith Abdurrahman bin Abi Bakar. Abdurrahman bin Abi Bakar kan sai na Bakar, shi kuma a cikin sahabban manzo Allah shine aka masa abu iri daban wanda duk sahabban annabi ba wanda ya samu haka. Abubakar shi musulmi ne, mahaifiyarsa musulma ne, mahaifinsa musulmi ne, ‘ya'yansa kuma dukansu musulmi ne, shi kaɗai ne ya samu haka. Amma duk sauran nan ya samu, to nan kun haɗa rikici. Eh, in babanka ya musulunta to mahaifiyarka ba musulunta ba. In kuma mahaifinka ya musulunta, mahaifiyarka, ‘ya'yanka musulmi ka duka ba. To ‘ya'yansa shi biyar ne, dukkan su musulmai. Eh, mahaifiyarsa ta musulunta, mahaifinsa ya musulunta, shi kaɗai ne ya samu haka a cikin sahabban manzo Allah. Amma duk saura kowa in aka taɓa nan to nan za a same shi. Eh, amma shi kaɗai Allah ya masa wannan kyauta. Abdurrahman bin Abi Bakar ne, kunna ma Nabi sallallahu alaihi wasallam, muna tare da manzo Allah salasina wa mi'atin, mu 130. Wa zakar fil hadisi annahu ujina sa'a, sa'i ɗaya Aka jika shi ya zamo kulli, ya zama na abinci. Wasu na shatin, sai aka yi miya na tinkiya. Fashuwiya, aka soya sawadu batsani, kayan cikinta. Su maƙala, sai maza Allah ya ce, wa ayyuman lahi, na yi rantsuwar Allah, ma min salasina wa mi'atin illa wa qad hazza lahu huzzatan min sawadi batniha. Inda mutane, na rantse da Allah, da 130, 130, 130, 130, 130 su dinga zuwa, kowa kayan cikin nan sai ya ishe su. Summa ja'ala minha qas'atayn, sai aka raba shi gida biyu. Fa akalla minhuma ajma'in, dukkan mu muka ci. Wa faddala fi qas'atayn, aka bar saura. Fa hamaltu al ba'ir, muka ɗauke shi akan raƙumi muka tafi da shi, ba iya cinyewa ba. Manzo Allah sayyidina Rasulullah. Wata wa min zalika hadithu Abdurrahman bin Abi Amrata al-Ansari. Wannan Abi Amrata shine Zurarata. Shi wannan Amrata ita ce almajirar da ta ɗebo hadisan Sayyida Aisha gaba gida. Amrata hadima Sayyida Aisha ce. Matan manzo Allah malamai biyu ne, Ummu Salma, Sayyida Aisha. To ita wannan Amrata, Ibn Shihab Zuhri, wanda Umar bin Abdul Aziz ya sa ya haɗa Alƙur'ani, ya haɗa hadisi. To da ya zo Madina wajen ta a lokacin Maliku yana yaro. Maliku bin Anas, domin ya yi karatu a wajen Ibn Shihab Zuhri. Shi kuma Ibn Shihab Zuhri ya zo wajen Amrata. Ita kuma saboda ita ce take haddace da hadisi sai da Aisha. Saboda a cikin sahabbai sai da Aisha ita ce ta uku a haddan hadisi wanda aka ji a bakinta. Kowa akwai irin nasa, amma akwai wanda aka faɗa, akwai wanda kuma suke da rauni, akwai wanda kuma ba sa iya faɗan abun ga baki ɗaya, amma sun sani. To ita tana daga cikin wanda aka samu hadisi a bakinta ya kai 2010. Anas bin Malik yana gabanta da 2020 da 2220. Abdullahi bin Amr bin Asi shi kuma ya fi su yawa a rubuce. Abu Huraira shi kuma ya fi su yawa a haddace. Shi hadda ne aka Abu Huraira. Domin an samu sama da hadisi 5,000 da wani abu a kan shi. Shi kuma saboda addu'ar da manzo Allah ya masa ne. Ya kai ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in yayi karatu ko in yaji abu yana saurin mancewa, manzo Allah ya ce shimfiɗa mayafinka, sai ya tofi wa mayafin ya ce nan naɗe. Daga ranar duk abin da annabi ya faɗa ba abin da yake mance shi. Ai kuma da mun samu. To shine to ita wannan Abdurrahman bin Abi Amrata, shi Zurarata, shi kuma shi ne wanda suka fara yin maulidi don zuwan Annabi Muhammadu Madina. Yana cikin al-Iqtisa Sirat al-Mustaqim na Ibn Taymiyyah. Yana ciki. Lokacin da manzo Allah ya zo Madina, sai suka haɗu ansar ɗin, sai suka ce ya kamata mu yi godiya wa Allah da wannan kyauta da Allah ya turo mana. To a gidansa aka yi yanka rago, aka yi walima. To me aka yi? To shine baban Amrata.
Kuma a lokacin manzo yana da rai?
Manzo Allah shigansa Madina A gidansa aka yi.
aka yi.
To yarsa ita ce ta zamo hadimin Sayyida Aisha, dalilin ta ebi wannan hadisan kenan. Sakamako na farko ya yi. To shine Ibn Shihab Zuhri shi kuma ya zamo almajirinta saboda ɗiban wannan hadisin, saboda Umar bin Abdul Aziz ya ba da dama a haɗa hadisin Annabi Muhammad a duniya. Domin Umar bin Abdul Aziz ya koma ga Allah hijira da shekara 101 ne.
Shi ne shi kansa da.
Eh, shine jika Sayyidina Umar bin Khattab. To kaga abin da ake ina warware irin wayannan ne wani lokacin Duk wanda na gan shi na san shi, ina da wani abu a kansa, ina magana a kansa ne, saboda ba dole ba ne wani ya yi karo da abun sai gaba, sai mutum yana karance-karance da yawa tukuna ya gane. Wata ran ya yi karo da abun sai ya haɗa da wannan ya zama mara karatu. An abihi wa misluhu li Salmatu bin Akawai. Akwai misalin wannan hadisi na Salmatu bin Akawai wa Abi Huraira da Abu Huraira. Shi Abu Huraira na yi maganganu a kansa. Wa Umar bin Khattab da Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Fa zikira mahamasatan, in aka ce mahamasatan shine almaja'a, yunwa. Mahamasatan almaja'a asabatu nas ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd magazi. A shash wani tafiya na manzo Allah yayi gazwi ina yaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yunwa ya samu mutane. Fada abi baqiyatul azwaji, sai manzo Allah ya ce duk wanda yake da sauran guziri ya zo da shi. Fa ja'a rajulun bi hasiyatin min at'am, sai wani ya zo da irin karyayyun an gama ci ne yawa saura irin karyayyun nan kamar da a ci gyaɗa, ka san masu kyan ake yi ba, don gane cin mai kyau din sai ka zo ruwa ruwan ma kana bi kana tsinci kayan gaba. Ka san mafi yawa shine a ƙarshe ba ruwa ruwa ake fara da shi ba. To shine kamar hasasa ke. Wa fawqa zalika wa alahum allazi ata bisa'i min at-tamri, wani ya zo da sama da wani, wani kuma ya zo da abincinsa kamar sa'i guda na dabino. Fa jama'u ala ni'ihi, sai aka tara soje ɗaya. Qala Salmatu bin Aqwa'i, Salmatu dan Aqwa'i sai magana ya ce fa hazartu karabatin anzin, sai aka tara shi, sai manzo Allah ya addu'a. Suma da annasu bi awiyatin, manzo Allah da ya addu'a sai ya ce mutane kowa ya zo da abin iban abincinsa. Fa ma baqi fi jayshin wi'an illa mala'u, babu wanda yake da salaka na kwasan abinci, kowa sai da ya zo ya ci ya cika ya ebi guzuri. Wa baqi min, kuma ya bar saura. Wannan dukkansa akan abubuwan da yake faruwa ne akan mu'izar manzo Allah bi taksir da bi da'awatihi bi du'a'i. Wa nabi Huraira amara ni nabi sallallahu alaihi wasallam ana da wula wa ahli suffati. Manzo Allah ya hore ni kira ahli suffa. Fatataba'ahum hatta jama'atuhum, nabi sai da taro su. Fa wudi'at baina aydina sahfatun, sai aka sanya mana wani ƙwarya a gaban mu. Fa akalna ma shi'ina, muka ci abin da muka iya, wa faragna, muka bari, wa hiya misluha hina wudi'at, sai muka bar ta yadda take, illa anna fiha asarul asabi, sai dai kawai zaka ga hannu dai ya ci, ga hannu dai ya shiga cikin kwano, amma kowa ya ci ya bar abin yadda yake. Wani Ali bin Abi Talib kada manzo Allah, shi manzo Allah ya shekara 30 aka haife shi, saboda haka ya zauna a hannun manzo Allah, kamar yadda manzo Allah ya zauna a hannun mahaifinsa yana da shekara 8. To shi kuma tunda aka haife shi yana hannun manzo Allah, sai na Ali bin Abi Talib. Mahaifiyarsa Fatimatu bintu Asad sunanta, Fatimatu bintu Asad, mahaifiyar Sayyidina Ali. Lokacin da ta rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka kai ta makabarta aka tona mata lahadu, sai da ya shiga ya kwanta a kabarin tukunna ya fito ce a sata. A nan sai da ya tawassuli, Allahumma ghfir li Fatimatu bintu Asad bi barakati anbiya'i min qabli. Allah ka gafarta wa Fatimatu bintu Asad albarkacin annabawan da suke gaba da ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da manzo Allah ya shiga ya kwanta tukunna ya fito ya ce a shigar da ita. Ta taimake shi, ta riƙe shi, ta yi mar kaza, sai da ya yabe ta tukunna sata. Ma'ana Allah ina son ta kaso ta. Kaga an gama? Jama'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bani Abdul Muttalib. Manzo Allah ya tara bani Abdul Muttalib wa kanu 40 su 40 ne. Minhum qaumun yaquluna jazatan. Akwai wanda suke cin tutturna Wa yashrabuna al-farrat fasana lahum maddan min al-ta'am. Wato sun zo maciya ne kuma mashaya ne. Manzo Allah ya kira sai yasa a yi musu muddatun nabi guda ɗaya na abinci. Fa aka ruwa ta shabe, suka ci suka koshi, bayan kuma ga irin cin su. Wa baqiya kama huwa, kuma abincin ya zauna kamar yadda yake. Suma da bi usun, sai sannan ya ce a kawo abun sha. Fa sharibu, suka sha hatta rawu, suka koshi. Wa baqiya ka annahu lan yashrab minhu, kaman ba sha komai a ciki ba. Sun koshi, an gajiyar da su a cikin abu ɗan ƙanƙani saboda manzo Allah ya kalle su. Wannan har gobe malaman suna da wannan kafa'a, sun samu, suna da shi, suna da shi. Domin idan suna son aikin Allah ba a iya gure su. Kaga alhamdulillah, wannan shehin da ya rasu na Maiduguri, Almiskin, shekara 50, ya fi shekara 50 ba taɓa sauke tukunya a kan tukunyan abinci a gidansa ba saboda ciyar da bayan Allah. Ba dare ba rana. Eh, shi abin da ciyar da bayan Allah. Eh, shekara 50 ba a taɓa sauke tukunya ba. Wannan yana kan wuta, wannan yana kan wuta ne. Ana ɗiba wannan, ana ɗora wani, ana ɗiba wannan 24 hours. Kuma a shekara 50 ba wai fa a yi abincin sati ɗaya a huta ko kwana ɗaya a huta ba, amma ma'aikata ne mustaƙillai. Wannan sun gaji a kawo waɗansu, aikin ne kawai ciyar da bayan Allah ne, ba wanda ya taɓa zuwa gidan bai samu abinci ba. Wayannan su ne warisun nabi. Sufi Ismail, Allah ji kansa, na Birnin Yero, shi kuma wa ana ala zalika min shahidi. Shi in ka je wajensa baka isa ka zo gurinsa ba sai ka koshi. Ko ku nawa ne kuka zo ba zai sa buɗe ƙofa ba, sai an yi muku abinci an kawo muku kun koshi, ya ce a kawo kwanon ya gani. In an kawo kwanon, in ya ga an share gaba ɗaya, ce a ƙara musu su koshi ba. Sai an koshi tukuna ce a zuwa gan shi.
A wani gari ne?
Su Birnin Yero, tsakanin Zaria ne, amma ya rasu. Ya rasu. Na ziyarce shi da rai sau ɗaya, na ziyarce shi bayan wafati da yawa. Wayannan sunnan Annabi Muhammadu, mun tafi mun ziyarce shi. Sauran muna nan da yawa wanda muke da rai. Da muka je muka ziyarce shi, lokacin sakataren alhazai yana Zaria, shi ma ya taso daga Zaria ya zo ziyararsa. Sai aka je an ce mutanen Jos ne suka zo, sai mana wannan abin ya sa muka je muka ci abinci. Sai ya ce ku ne daga Jos? Sai ya ce ya ga abu Ma'az bin Jabal ne ya zo ya gaya masa ga 'ya'yan Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani suna zuwa. Ce dama ina sauraro in ga suwaye, ashe ku ne. Muka yi maganganu, muka yi abubuwan da za mu yi, muka yi hadiyyar da za mu yi, mana addu'a. Sai muka kawo, mun karanta salatul fati adadi mai yawa. A lokacin muna fage na salatul fati, babu bacci sosai, babu lalaci irin na yanzu. Muna haɗa, muka ce ga hadiyyar mun baka hadiyyar salatul fati adadi na manci. Amma Alhaji Hamisu da motar Alhaji Hamisu muka yi. Shehu shine driver, Alhaji Dattijo mai rasuwa, baban su Sani, duk da su muka tafi. Ya ce to na karɓa hannu da hannu zan ba wa Shehu Ibrahim ya ba wa manzan Allah. Ya ce to ina muku bishara, dukkan ku ba wanda zai mutu sai ya ga manzan Allah. Ce dukkan ku ba wanda zai mutu sai ya ga manzan Allah. Ya ce akwai wani mutum a ibada ya yi shiga halwa don ya ga manzan Allah, ya yi, ya yi, ya yi, bai gane Muhammadu ba. Sai Shehu Ibrahim ya sauka a Lagos. Sai ya zo, sai adadin da ya yi, sai ce ya bayar hadiya wa Shehu Ibrahim.
Shehu Ibrahim ya ce ni ka ba? Ya ce sai ce to na karɓa hannu da hannu kuma zan ba manzo Allah. Shikenan mai halwan ko bai rufe ne, amma ya faɗa da mutumin da yi ibada ne. To an sai ya fita can, sai Shehu Ibrahim ya ce ina wanda ya kawo hadiyar nan? Sai ce kasan Shehu Ibrahim in ya ce yana son ganin mutum, to ko shugaban ƙasa ne ya ce yana son ganin mutum bai isa ba. Mutumin ko yaya duk inda kake ko to malam hadimansa a jinnu da rauhane ne suke gurin. Kowa yana jiran ya ce amur ne kawai min Allah a yi abin da za a yi. Ya ce wallahi kawai sai gashi nan mutum na an kawo shi. Sai Shehu Ibrahim ya ce in kun gamu da manzo Allah da daddare ka ce na gaishe shi. A ranar mutumin ya ga manzo Allah.
An gama.
Eh, shi ya yi ya gan shi bai gan shi ba sai ta wannan hanya, saboda ya biyo ta ƙofa. Da ai shi kadai ke ta ƙofa ƙofa, to bai kai ba. To da ya ce to na sallame ku, idan za ku kwanga daki, in za ku koma gida ba abin da ya same ku. Mun zo farar gada ƙarfe 2:20 na dare. Eh, amma kowa ya zo samu ƙofar gidansu a buɗe. Dukkan gidan Usman na iya zunnurai ne, ƙarfe 9 ba mashi yake kulle ƙofa, amma kowa duk masu gidajen haya ne ma gidan haya ne ke a lokacin, kowa ya zo samu gidan a buɗe, har ɗakin mata na buɗe sa. Wallahi wayannan wai ba su ne mutanen Allah ba, to su waye Allah?
Ga su nan muna fama da su 'yan iska.
Saboda haka aiki ne in mutum bai sani ba, akwai wurasa wayanda suke bin abu su san abu su bi abu su yi mara hidima, kuma Allah ya ɗora su akan abu. Ƙarshe muna tare da bayan Allah a cikin Najeriya. Allah ya zo bayan Allah a Najeriya. Na rantse da Allah duk duniya ba gurin za ka je ka samu mutane bayan Allah kamar Najeriya da yawa. Allah yana da wahala. Kuma ana tafiya a barwa waɗansu. An shewa a cikin yana cewa ya ƙulun nasu ƙaz zahabun rijalu, ya ce na'am zahabu wa ƙan nasabun rijala. Eh, mun yadda sun tafi amma sun dasa wasu. To wannan magana ta ƙarshe ina ƙara jan kunne ne wa gwamnatoci. Ba ni ba komai ba ne, amma ko a ji ne ko a ƙiji a jiji. Ko a ji ko a ƙiji a ci gaba da gwada Allah a gani. Mu wannan an taɓa abin da muka san wani abu ne a kai. Kamar yadda mu ma muka shiga cikin nasu za a kira mu a mana togaciya. To mu ma a nan akwai abubuwan da muke sanin wani abu kaɗan wanda in aka taɓa Allah sai ya yi. To shi ne dalilin da ya sa muke magana. Kuma mun san mun sani alhamdulillah. Kuma muna faɗa ne da yawun mun faɗa, in an yarda shi kenan, ba idan shi kenan sai a saurara mu kuma sai mu gama tagumi. In aka zo muna gani sai mu kulle ƙofa. Duk wanda ya zo da mu tsokano Allah ka sani. In ka ga ya shafi irin mutum mun fita gani ne. Amma wallahi in ka kulle ƙofa sun san ba hannunka, wallahi ba za ta baka ba. Allah ya kiyaye. Allah ya sa mu gane, Allah ya buɗa mana, Allah ya sanar da mu manzo Allah, Allah ya shirya da mu, Allah ya shirya da addinin musulunci, Allah ya shirya da mu cikin addinin musulunci. Abinda muke gani muke ta babatu a kai, Allah Ubangiji ya buɗe ƙirjin wa'annan bayan Allah su gani. Ta sayyidina Umaru da sayyidina Abubakar. Allah ka nuna musu abin da muke gani. Allah ka nuna musu su fitar da hannunsu cikin cutar da al'umma domin karyar da addini. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتح. يا رسول الله.